Bismillahir Rahmanir Rahim. Fansar mahaifi kashi na 5. Ce to ku saurare ni da kyau, wallahi tallahi za ku iya rasa mahaifinku nan da aƙalla kwana 30. Ya yi daɗewan gaske ne mahaifinku ya kwana 50 a raye. Gaba ɗayansu suka zaro ido, zuciyarsu babu wanda ba ta daka a cikinsu, domin Usman kasa zama ya yi, kasa tsayuwa ya yi, sai dai ya samu guri ya zauna. Shi ko Sani jingina ya da bango, idanuwansa tuni sun fara zarya da hawaye, saboda duk cikinsu babu wanda ya shakuwar da suka yi tare da shi tsakanin shi da shi da Usman. Usman baya zuwa ko'ina, tunda matar babansu wadda su taso tare da ita ta guje su, saboda wai yana nuna mata ɓangaranci, saboda ita bata haihu ba, kuma su ba ‘ya'yanta ba ne, ya fi son su a kanta. Tun daga wannan lokaci ta nannaɗe kayanta, ta cika riganta da iska, ta gudu ta bar su. Tun daga nan Sani shi ne ya koma mai kula da mahaifin nasu, su kuma suna can harkan nema. Duk cikinsu babu wanda bai yi karatu ba, kuma duk sun yi ne sakamakon jajircewar mahaifin nasu da kulawansa. Bari mu ɗan waiwaya baya kaɗan. Lokacin da Yusuf suna da aƙalla shekaru 5, Sani shekarunsa ba su wuce 3 ba, shi ko Usman mafi yawanci a lokacin ma koyi tafiya yake yi, kuma a lokacin mahaifiyarsu ba ta daɗe da haihuwar shi Usman ba ne ta samu cikinsa, domin shekaransa 1 da ‘yan watanni aka haife shi Usman. Saboda haka ta fara alamun ciki da goyo. Wace matsala ta faru da su za ku ji a baya ta yadda suka rabu da mahaifiyarsu. Mutuwa ta yi a baya can za ku ji labari. Sun taso ba su mahaifiyarsu, daga su sai mahaifinsu. Faɗi tashi aiki yake yi a wani restaurant, duk da cewa idan ya je aikin sai matar ta tsantsangwame shi, ta zazzage shi, amma a hakan yake daurewa ya mata shara da wanke-wanke duk don ya zo ya ciyar da ‘ya'yansa. Ba ta ba shi ko sisi, babban burinsa shine yaransa su ci su ƙoshi. A wajen wanke-wanken nan yake ɗan rarrage wasu irin wanda wasu ba sa cinyewa, yake kwakwafewa yake sawa a leda. Shi ma a wajen wanke-wanken yake samu yake ci, wanda matan take ɗan bashi akan wanda zai ci, sai ya ƙara a cikin wanda ya sa a ledan nan, sai ya kawo musu a gida. Hatta gidan da yake zama yake zaune, wani limami ne ya taimaka mishi da ɗaki ɗaya. Ɗakin a zaure yake, babu ko ƙofa, ga sanyi, amma a nan yake zaune da matarsa, da ‘ya'yansa. Malam Liman ya so ya bashi ɗaki a cikin gida, to amma bashi da mata. A al'adarmu ta nan Najeriya, al'ada ta Malam Bahaushe, ba zai yiwu kana namiji ƙato ba ka da mata, kuma a ce kana da ɗaki a cikin gidan mata ba. Wannan kuskure ne. Saboda haka Malam Liman bai ba Malam Saminu ɗaki a cikin gida ba, kuma gashi ba shi da wani ɗaki face na zaure, gashi ba shi da ƙofa. Malam Saminu dole sai dai ya samu buhu ya yanka, ya samu kusa ya kafa, ta yanda zai ɗan kare masa sanyi. Ba su da gado, karan dawa ya samu ya kukkulla shi, idan sun zo za su kwanta sai su baza shi kamar taburma, idan sun tashi safiya ta yi sai su nannaɗe shi kamar taburma su jingine. Malam Liman shi ya ba su buta waɗanda za su ke yin sallah. Kullum da safe zai zo nan wajen Malam Liman zai ɗau karatu, yaransa kuma zai bar su a nan wajen Malam Liman. Idan an tashi Shi kuma zai wuce restaurant domin gabatar da aikinsa. Baya dawowa sai can yamma. A lokacin yaran sun ci yunwa sun ƙoshi, domin matan liman ta ce sam ita ba 'ya'yanta ba ne, saboda haka ba za ta kula da su ba, kuma ita ba baiwarsu ba ce, saboda haka ba za ta yi girki ta ba su ba. Wani lokacin idan yaran sun dami Malam Liman da kuka, sai dai a aljihunsa ya ɗan zarar ɗan wani abu ya ba su su sai garin kwaki su ci ko kuma biredi su ci. Amma da zarar mahaifinsu ya dawo, har wawa ake yi wajen cin abinci saboda sun wuni da yunwa. Idan mun koma asibiti, duk cikinsu duk wanda ya tuno da wannan lokaci, barin ma Yusuf, domin duk a cikinsu a wannan lokaci ya fi su hankali da tunani, sai ya ji gabansa ya faɗi. Ta yaya? Ya sha alwashin tun da mahaifinsu ya sha wahala a kansa, to ba za su bar shi ya muzanta ba, kamar yadda ya sha wahala a kansu. Yanzu ne lokacinsu ya fara yi. Yana da gida a Ghana, yana aiki da babban banki na Ghana, kuma kwata-kwata da fara aikinsa watanni 4 ne. Cuku-cukun da ya na watanni 4 shine ya samu ya sai gida na kansa. Babban burinsa sai ya ƙara nema, sai albashin shi na gaba ya ƙara zuwa, ya zo ya ɗauke mahaifinsa ya kai shi can ƙasar Ghana. Ƙaninsu Usman yana da gidan wasa nashi na kanshi a Lagos. Aƙalla a kullum bai samu kuɗi ba ne ya samu 50,000. Saboda haka yanzu ne lokacinsu ya kamata a ce sun kula da mahaifinsu, amma gashi mutuwa tana nema ta zo ta raba su. Kai, ba dai yanda rai ya so ba, bayan da rai ya so ba. Lokacin da likitan ya ga jikinsu gaba ɗaya ya sanyi, an ma rasa mai ƙwarin gwiwa da zai iya tambayan shi dalilin da ya sa hakan za ta kasance. Sai ya zagayo, yayin da wancan likita wanda ya shiga ban ɗaki wanke hannu ya fito ya tarar da su a wannan yanayi. Sai ya dubi ɗayan likitan ya ce, "Haba Dr. Yasir, bai kamata ka karyar musu da gwiwa ba, kamata ya ka fara ƙarfafa musu gwiwa tukuna, sannan daga baya sai ka zo ka gaya musu gaskiyan lamari. Amma lokaci guda ka duba fa yanda su yi waɗannan, yanzu da za a bincika cikinsu, wallahi babu wanda ledar ruwa biyu ba zai wuce a jikinsa ba, ko kuma ledan jini guda." Wanda a kira da Dr. Yasir ya ce, "Dr. Jamil, gaskiya fa guda ɗaya ce, kuma daga kinta sai ɓata. Saboda haka ni ina ganin duk wata rufa-rufa da zan yi, to daga baya ne, gwaran fito in gaya musu karara." Wanda a kira da Dr. Jamil ya ce, "Kai ya sunanka?" Wato wanda yake jingine da bango kenan. "Sunana Sani, kai fa?" "Sunana Yusuf," ya faɗin muryar tasa tana rawa. "Kai fa?" Sai a lokacin su lura da ai Usman gaba ɗaya su ma yayi a zaune, domin duk maganan da Dr. Jamil ya masa ko ɗago kai ya dube shi ma bai ba. Suna taɓa shi ko su ga ya bingire a wajen ya kwanta gaba ɗaya, kuma sai su kama kiran sunansa suna ihu, "Usman, Usman!" Nan fa shi kanshi Dr. Yasir ɗin ya ji gabansa ya ɓaci, da gudu suka ya zagayo su ɗauke shi su nufi da shi can wani ɗakin inda su kwantar da shi akan gado, a masa alluran bacci, a ba shi taimakon gaggawa. Lokacin da su fito ne ya dubi Dr. Jamil ya ce, "Gaskiya na yi wauta, ban taɓa sanin abin da na faɗa zai iya jawo matsala ba sai da na ga wannan ya suma. Amma ni kuma gaskiya na gaya musu." A lokacin ne Yusuf Sani suka zo suka sha gabansu, "Ya jikin ɗan uwan namu? Ba dai shi ma rasa shi za mu yi ba ko? Kar ku damu, kawai su ma yayi saboda bai zaci jin maganar haka ba, shi yasa." Har za su wuce, Yusuf ya ce, "Dafto, Ɗazu kamar magana za ka gaya mana ko? Dr. Jamil ya ce, ƙwarai haka ne. Dama magana da zan gaya muku shine, da akwai mafita guda ɗaya da ta rage wa mahaifinku, wanda watakila wannan abin zai fi aikin da za mu yi masa. Duk da cewa wannan abokin aikin nawa ya kare muku da gwiwa, to amma ni zan ƙarfafa muku gwiwarku. Yanzu son samu, za mu yi masa aiki, kuma ya kamata ku ma ku je ku taimake shi, ku kun rayu da shi tsawon daɗewa. To yana da kyau a ce ku lalubo abin da ke damunsa wanda ya sanya shi a cikin wannan yanayi, ku magance masa. Idan ba haka ba, to abin da wancan likitan ya gaya muku zai tabbata. Don a ƙa'ida zai wahala ya wuce wata ɗaya. Amma idan ku magance masa wannan abin da ke sanya shi tunani, to komai nashi zai yaye, zai koma raƙal, aikin da mi masa kuma zai ƙarfafa masa gwiwa ya miƙe daram. Wannan shi ne. Daga nan likitan ya yi gaba ya ba su a nan. Sani ya dubi Yusuf yayansa ya ce, yaya, to yanzu dan Allah dan Annabi mu a ina ne za mu samo Alhaji Zakari Baba? Har Dr. Jamil zai sha kwana sai ya ji sun ambaci wannan sunan. Da alaman ba su san wanda suke kira ba. Sai ya dawo ya ce, na ji kamar kun ambaci wani suna ko? Kuma kuna so ku sani waye Alhaji Zakari Baba. Amma dan Allah daga ina kuke? Mu daga yankin Sumaila muke, daga can kusa da Kibiya, wani ƙauye ana ce mai Ingawa, daga can muke. Amma ƙauyen lungu ne ko? Eh, haba, ko da na ji. Mutum a Kano a ce bai san waye Alhaji Zakari Baba ba? Bari in baka kaɗan daga cikin tarihin Alhaji Zakari Baba. Alhaji Zakari Baba babban attajirin mai kuɗi ne, wanda a faɗin nahiyar nan, a ƙwaryan Kano gaba ɗaya 'yan kasuwa na Kano, babu ya shi, shi ne namba ɗaya. Gidan mai gidan mai yana da gidan mai aƙalla za su kai ma 300. Kamfani kamfani yana da su aƙalla za su kai ma 300, banda bankuna wanda ya buɗe nashi kawai. Aƙalla ba a kasara ba, dukiyar da yake da ita ta haure ma tiriliyan 300. Sai dai abu ɗaya da jama'a suke yawan faɗa shi ne, duk wanda ya ga ya taso yana ƙoƙarin ɗara shi, to shi kuma zai san yadda zai yi ya durƙusar da shi ƙasa ya karya shi. Wannan shi ne al'adan Alhaji Zakari Baba. Lokacin da suka ji haka, sai gabansu ya faɗi. To ta yaya za su iya karawa da mutumin da ake cewa a faɗin ƙwaryar Kano, Najeriya kenan gaba ɗaya kawai, babu kamarsa a harkan kasuwanci, mutumin da yake da kuɗi aƙalla tiriliyan 300? Ta yaya za su ja da shi? Masu saurare, ku biyo ni a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Shin za su ƙoƙarta domin ja da wannan attajiri domin farfaɗo da rayuwar mahaifinsu, ko ko za su gaza? Saboda haka mu haɗu da ku a kashi na gaba, Fansar Mahaifi. Ina nan dawowa.